A gobe ranar 2 ga watan Juin na shekarar 2026 ake sa ran sabon shugaban ƙasar Benin zai kawo ziyarar aiki karo na farko tun bayan hawansa shugaban ƙasa, kuma ziyarar zai kawo ta ne a ƙasarmu Jamhuriyar Nijar, wanda tuni a yanzu haka an cika babban birnin Niamey da tutocin ƙasar Benin dangane da tarben shugaban ƙasar wanda za a gudanar a gobe ranar 2 ga wannan wata da muke ciki. Wannan ziyara dai tuni ta ɗauki hankalin al'ummar ƙasashen duniya da dama, duba da cewa tun bayan juyin mulki da aka gudanar a ƙasar Nijar ba a ga maciji tsakanin ƙasar Benin da Jamhuriyar Nijar. Ana ganin cewa wannan sabon shugaban ƙasar zai kawo sauyi, zai inganta alaƙa tsakanin ƙasar Nijar da Jamhuriyar Benin. Al'umma dai da dama sun sa ido suna jiran ganin isowar wannan sabon shugaban ƙasa domin ganin za a tattauna tsakanin ƙasar Nijar da ƙasar Benin. Bayan rantsar da wannan sabon shugaban ƙasar, ya zaɓi Jamhuriyar Nijar a matsayin ƙasa ta farko da zai fara kai ziyara aiki a cikin ƙasashen Afirka. Wannan al'amarin ne ya ɗauki hankalin al'ummar ƙasashen Afirka, musamman gidajen yaɗa labarai daban-daban da ke cikin ƙasashen Afirka, na cewa meye dalilin sabon shugaban ƙasar na zaɓar wannan ƙasa Jamhuriyar Nijar wajen ganin an daidaita alaƙa tsakanin ƙasashen biyu. Shi dai wannan sabon shugaban ƙasa burinsa shine ya ga an cimma yarjejeniya tsakanin ƙasashen biyu, duba da cewa irin tallafin da waɗannan ƙasashe guda biyu suke kawo ma junansu. Kamar yadda kowa ya sani ne, ƙasar Benin da Jamhuriyar Nijar kowacce tana ba da gudunmawa wajen tattalin arzikin kowace ƙasa a ciki. Tun bayan gudanar da juyin mulki ne aka dakatar da wannan alaƙa, bayan cewa hukumomin Jamhuriyar Nijar suna zargin tsohon shugaban ƙasar Benin Patrice Talon da gama baki da wasu ƙasashe maƙiyan ƙasashen Nijar kuma maƙiyan ƙasashen AES, wanda za mu iya cewa ma ƙasar Faransa. A yanzu dai wannan sabon shugaban ƙasa ya nuna cewa yana son kyakkyawar alaƙa da Jamhuriyar Nijar, wanda mutane kan suna ganin cewa lallai wannan alaƙa za ta kawo babban ci gaba tsakanin ƙasashen guda biyu. Don haka ku ci gaba da bibiyan mu kuma ku kasance da mu a wannan channel, insha Allah za mu kawo muku cikakken bidiyon zuwan wannan shugaban ƙasa har ganawarsa da shugaban ƙasarmu na Jamhuriyar Nijar, shugaban ƙasa General Abdurrahman Tchiani. A ranar gobe ne dai wanda an tabbatar da cewa lallai babban birnin Niamey ya shirya tsaf domin tarban sabon shugaban ƙasar na Benin, kamar yadda muka samu cikakken labari daga abokan aikinmu wanda suke a babban birnin Niamey a yanzu haka, wanda a yanzu haka suna zaman jiran ganin wayewar gobe domin ganin tarban shugaban ƙasar na ƙasar Benin domin isowarsa a babban birnin Niamey. Ku ci gaba da kasancewa da mu a wannan channel tamu ta Nijar Labari TV, za mu kawo muku cikakken bidiyon zuwan wannan shugaban ƙasa a ƙasar ta Nijar.
Mu ɗauko tushen labaran na sashen Hausa daga babban birnin Yamai, inda rahotanni ke nuni da cewa wa'adin da aka ɗiba wa masu gidaje a kusa da filin tashi da sabkar jirgin sama na Diori Hamani da ke a can babban birnin Yamai, wa'adin ya cika. Kuma a maraicen jiya ne, wato ranar Lahadi 31 ga watan Mayun da ya gabata, aka ga waɗansu manyan motoci sun iso wannan guri, inda tuni suka fara afkawa gidajen da ke wannan gurare da zumman ruguje su kamar yadda aka ba su umarni daga hukumomi na babban birnin Yamai. Akan haka ne abokin aikinmu, wato Musa Ben Sala, ya samu zantawa da Alhaji Salisu Ahmadu, ɗaya daga cikin 'yan ƙungiyoyin fararen hula na babban birnin Yamai, don jin koya suke kallon wannan al'amari, sai ya amsa da cewa.
Ministère de l'Urbanisme, da ministère de l'Environnement, da ministère de l'Intérieur, da ministère da mairie, da su wanda aman nan waye da suna wasu wanda suke zama suke aikin su kenan sayan wurare suna saidawa. To in aka diba fuskan wannan shankin, to ya ne aka har mutane aka ba su yancin ya tsaye da a ba su takardar su zo su yi wannan gida, kuma an san sarai wannan wurin bai halitta ba kuma ba wurin su ba ne ba? To in kai lissafi ya kamata a diba a gani. In gwamnati take da laifi a fuskan wannan abin, kenan ita gwamnati tana da yancin, ko da ma a ce ba gidan ba wurinta ba ne ba, ita gwamnati tana da yancin in ta ga wuri ma na gidan kamata ta sa shi akwai abin da za ta yi. Wannan gwamnati tana da wannan yancin. To amma me ya kamata yi? Sai a diba a lokacin nan a wa gidanka farashi, ko kuma a'a, in ma akwai hali a ce an gina ma wani gida makamancin wannan wanda ya zamanto a ce an tada ka da iyalinka ka je ka samu wata makaha. Kenan ita gwamnati tana da yancin a lokacin nan a retour kenan ta zo ta rushe wannan wurin wanda ya zamanto tun da yancin ta ne. Ita gwamnati tana da wannan yancin a fuskan kowane fanni na kimaranci a dokance. To amma kuma sai a diba a gani, shin wai menene yayi?
mafi gaugawa a cikin aikin da aka tahiya. To shin a'a a yi wannan kin ko kuma a tsaya a yaba cikin tsanaki? Don kai lissafi, wannan abubuwa ne wanda ya zamanto a gaskiya, wanda ya zamanto al'umma idan ta yi laifi, gyaran da ake sai a zo a kirawo su a zaman kwamiti a warware abin a cikin ruwan sanyi. Wanda ya zamanto na ɗaya da farko su da ka ai ba bahaushe ke cewa ko gyara sani ko ɓata sani, mene shi ko wai daidai ya sani, kuma ko hallo ba daidai ba in ya taka doka shi ma sani. To kenan kai sai bai yiwuwa duka a ce a ba mutanen zubin goro. Akwai wanda suna da takardu cikakku wanda ya zamanto gwamnati ta ba su hakkin da su gina. Akwai kuma yana gudun kenan kaga yan share wuri zamna. To kenan kaga ai bai yiwuwa duka an yi zubin goro duka, an diba an ce duka gaba ɗaya wanda ya zamanto duka in sai gwamnati ai dibawa ta ce gaba ɗaya abun wurin ne take so.
To kaman wato su wanda suke da takardu cikakku kuma suke da gidaje a irin wannan wurin, kaman a wannan al'amari, to su ya za a yi da su?
Sai a diba a gani, a ba su an ake cewa compensation. Na ɗaya da abuwar kenan sababbin compensation, ko a ba su wuri da kuɗin da za a raka su wanda zai su gina. Kenan kai sai aka musu wannan wala basa, sai mu ce gwamnati ta diba ta yi abin kirki. Amma in kuma haka ne aka musu takin feda gaba ɗaya, wannan abin an yi kuskure.
To a ci gaba da bitar ayyuka na shekarar 2025 ɗin da ta gabata da waɗansu daga cikin ministrori, musamman ma dai na CNSP, ke yi a kafar yada labarai ta ƙasa, wato RTN. A wannan karan an samu zantawa da ministar da ke kula da harkar ilimi ne, wato Madam Elizabeth Sharif, inda ta yi bayani dalla-dalla dangane da yadda ake tafiyar da harkar ilimi a nan ƙasar Jamhuriyar Nijar a daidai lokacin da ƙasar ke ci gaba da yaƙi da al'amura na tsaro. Ga dai fasarar daga bakin abokin aikinmu Ibrahim Elhaji Sale Amadu Ira.
Ministan ilimi Dr. Elizabeth Sharif dai ta gabatar da raskonar jadawalin aikin da na shekara ta 2025 da ta aiwatar a kan tsarin tafiya kafafen yada labarai na talabijin in ƙasa RTN.
Et c'est pour ça que j'interpelle les médias de vraiment chercher à savoir ce qui se passe réellement dans notre société.
Inda ministan ɗin ta fara da cewa, akan haka ne nake kira ga kafafen yada labarai da su nemi sani hakikanin abin da ke faruwa a cikin ƙasarmu. Ina ga an ambaci wani fanni daban, an bari shafukan sada zumunta, réseaux sociaux, suna ta fassara abin da suka ga dama ake yi. Niger ta riƙi hanyoyi na al'amuran da ake bincike a shafukan abin da ya shafi lamarin tsaro. Ana ganin lafiyar dan tsaron makarantu da lafiyar yaranmu. Wannan wani ɓangare ne da ya kawo cece kuce a kan fannin a baya a ɓangaren yaranmu. Ina faɗa muku cewa yaranmu suna da kyakkyawar tarbiyya, kuma ku bincika ku da kanku, ya kamata ku bincika ku gaya ma sauran abokan aikinku a ɓangaren da suke cewar komi yana tafiya. A tun lokacin da sojoji suka zo ga karagar mulki, sojoji na nan kuma suna kan wannan lamari na tsaro a makarantun boko da ma kuma kula da lafiyar yaranmu. Muna da babban ƙalubale kan fannin tsaro, an sani, amma babban guri shine an yi nazari kuma muna kan lamarin tsaro a makarantu da kuma yaranmu. Al'amarin da aka sa a gaba kuma shine babban guri.